Mai tambaya ya ce, malam, kuskuren baki sai an saka ɗan yatsa? A'a, kurkurar baki fa daban, shi kuma asuwaki shine ake yin asuwaki, a fara yin asuwaki sannan da an zuba ruwa sai a kurkure sai a zubar, ba a sa ɗan yatsa. An ce wanda ba shi da haƙora shine zai sa ɗan yatsa saboda ya gogo ga dasashin, amma kai ba ka sa ɗan yatsa. Ko kuma kuskura za a yi, kuskura kawai za a yi. Allah ya ƙara malam imani. Dangane ga gashin mage da yawunta, wasu mutanen suna cewa yana sa cuta, to waye sawa? Tunda dai mu ga mu da mage, a gani na da mage da yawa a gidana, amma ni ban taɓa jin wanda ya ce ya kawo su. Haka suke ta yara su zo su tsoma baki a furar yara, a buge bakin ta, yara su sha a basu, kuma su zo su tsoma nasu. Kaga wata ran akwai ta mage da ita tukunya ma take shiga ta ɗau nama in ba a rufe ba. Ana suya Allah sai ta danƙe nama ta yi waje da shi, a je a fusgo a hannunta a wanke a mayar mutane naman su. Haka ake ta rigima da su, sun zama 'yan gida. Ni ban di ko wani bincike na zamani ya tabbatar da haka ba, amma da ana cewa gashin mage yana sa tari, duk waɗannan ni dai ban gani ba. Ha? Duk ƙarya ne, duk mai mage ya san wannan. Kuma in ka saba da mage, duk inda ka tafi sai in ta ji sai dawo baka sai ta tashi sai ta zo. Musamman ka saba mata da ɗan kifi ko ƴar ƙaya ko ɗan ƙashi za ka tawo mata da shi. Kyau mage yana da daɗi. Akwai wata mage sai da na abin nan ɗinta, ‘yan daba suka zo suka make mai ita suka cinye. Haka suke, ta girma ko barbara ta tafi suka tare ta can suka make ta. Akwai wani kuma zuru da yake gidan baba ta ya ba mu mamaki, da ta yi tafiya wala sai aka neme shi aka rasa. Amma ranar da ta dawo sai kawai gashi ya dawo, aka rasa ina ya tafi, to ya je buya, aka yi ta neman sa sama da ƙasa, da ya gaba kowa gida kawai ya yi tafiyarsa. Amma ranar da ta sauka daga Saudiya kawai sai aka ga ya dawo. Na shi ma na jin tafiyar ya wani gurin. So kaga kenan wannan yana nuna mana cewa da tana da wani dafi ko tana da wata illa da hadisi ya faɗa ko kuma da bincike ya tabbatar, to kaga ba ɗaya ba wani surkula da za a zo a gina a kai. Wai sa kaga manyan asibitoci da ƙanana ake aje maguna saboda shigar kunama da irin macizai haka. Su ne maganin maciji. Komai girman maciji suka yi mata taron dangi sai sun kashe shi. Haka in kunama ta shigo za ga sun ɗauke ta sun kashe ta. Ɓeraye waye sai ka ga gurin asibiti tsafta. Su kuma suna ji in ka kama ta ka nuna mata inda za ta dinga yin kashi, aka je aka dangana kanta a gurin aka yi mata haka, to nan za ta dinga zuwa ta dinga yi. Ka sama mata masa.
Su masu ce magen nan ko yawo da gashi yana jawo cuta, mun gan su suna kwana da karnuka, suna sa kiss su yi baki da karnuka. Akwai najasan da ya fi wannan? To me yasa ba su faɗa ba sai mage na musulunci?
Ai shakiyanci ne. Kuma kwanan da wani ya tura min wani bidiyo ma daga Amurka, wata ta auri kare. Biki aka yi sosai, aka je coci, aka ba ta zobe ta sawa karen, fasto ya ɗaura masa aure. Ta auri kare, ta yi masa kiss karen, ta kama karanta, an yi masa ekot haka an sa masa. Kuma ɗazu wani ya turo wani abin takaici, wani addini ne a India, shugaban addinin da mataimakinsa na ɗaya da na biyu da na uku duk zindir suke yawo. Tumbur fa, tumbur yadda ka san jariri ana haihuwa sa, wallahi haka ya fito tumbur, gashi nan ba riga ba wando ba ɗan kamfai ba komai, kuma ana ta faɗuwa ana gaishe shi, ana ta faɗuwa ana ta zubewa a ƙasa ana gaishe shi, yana haka tumbur fa, gajelarsa tana ta yawo haka. Na ce kai, wannan Allah, Allah mun gode ba da kai mu musulmi, Allah mun gode ba da kai mu musulmi. Kuma faɗuwa ake ta ana gaishe shi. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni'imar musulunci ba ƙaramin daɗi gare ta ba. Allah ya ba mu sa'a ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.